Wani irin kaskanci ya wuce ka tsaya an daure ka, kana ji kana gani wani na zina da matarka ko diyarka? Wani kaskanci za yi amfanin rayuwa in ka tsaya? Mi rayuwa za ta yi ma? Akwai cin mutuncin da ai maka shi ma ƙara ka mutu. Dan me muke bari a neman wannan abu? Duk garuruwan da suka san sun shirya suna tsare ƙauyukan su, wallahi in sun zo zagaye wuraren suke, ba su shiga wannan ƙauyukan. Sai mun tashi tsaye, sai mun zama maza, mun zama maza. Duk inda mutum biyar ko 10 ya zo garin ku, kuka hito ku 500, wallahi in yayi ƙoƙari ya halbi mutum uku, kun kai mashi. In ka diba 'yan ta'addar jihar Katsina, da wuya ka samu bindiga 700, amma sai mutanen nan guda uku ramammu cikin yunwa su zo su kori mutum 1000, muna ji muna gani. Kowa ya shiga ɗaki, ya shige cikin zaure, ya shige cikin ƙarƙashin gado ya ɓoye. In ka diba 'yan ta'addar jihar Katsina, da wuya ka samu bindiga 700, amma sai mutanen nan guda uku ramammu cikin yunwa su zo su kori mutum 1000, muna ji muna gani. Kowa ya shiga ɗaki, ya shige cikin zaure, ya shige cikin ƙarƙashin gado ya ɓoye. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, malamai, ga malam nan, ga sauran malamai da ke wurin nan, akwai haƙƙi wurin ku, ku gaya ma mutane abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wanda ya zo zai ƙwace maka dukiyarka, ko zai cutar da kai, ko zai cutar da iyalinka. Mi Ubangiji ya faɗa kai? Ki aka karka bashi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in an kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. Ya ce in na kashe shi wa? Ya ce ya mutu dan wuta. Kuma wani irin kaskanci ne ke za ka gani? Ina wani irin kaskanci ya wuce ka tsaya an daure ka, kana ji kana gani wani na zina da matarka ko diyarka? Wani kaskanci za yi amfanin rayuwa in ka tsaya? Mi rayuwa za ta yi ma? Akwai cin mutuncin da ai maka shi ma ƙara ka mutu. Dan me muke bari a neman wannan abu? Duk garuruwan da suka san sun shirya suna tsare ƙauyukan su, wallahi in sun zo zagaye wuraren suke, ba su shiga wannan ƙauyukan. Sai mun tashi tsaye, sai mun zama maza, mun zama maza. Duk inda mutum biyar ko 10 ya zo garin ku, kuka hito ku 500, wallahi in yayi ƙoƙari ya halbi mutum uku, kun kai mashi, kun cin mashi, kun kama shi, kowane ne. Ƙaryar banza ce, sun yi mu tsoron mutuwa, ƙaryar banza ce. Dama abin da suke so su tsorata mutane, ai maka burga a tsorata ka. Dan me za mu bari a tsorata mu, ai mana burgar banza? Ƙarya ce.
Wani ƙarin bayani za ka yi mana dangane da kiran da kai na al'ummar jihar Katsina ta kare kanta daga 'yan bindiga?
Abin da nake cewa shine, in muka kalli ƙauyukan da gare mu da kuma yawan jami'an tsaron da gare mu da kuma wasu wurare da suke da wahala a shige su cikin ƙaramin lokaci wanda zai iya ɗaukar awa 1, awa 2, awa 3 kafin jami'an tsaro su iya kaiwa wa'annan wuraren. A wannan gaɓar ce muka shirto da wani shiri wanda muke cewa duk wa'anda suke irin wa'annan garuruwan ko ƙauyukan wa'anda suke da wahalar zuwa kuma 'yan ta'adda na matsa masu, shine muka ce matasan garin da mutanen garin su haɗa kansu. In sun haɗa kansu suna son mu taimaka musu a matsayinmu na gwamnati, abinda za mu yi musu, abinda muka ci, za mu horar da su, za mu ba su abubuwan da suke buƙata na su kare kansu, domin su fara kare kansu kahin jami'an tsaro su iya zuwa inda suke su kawo musu ɗauki. Amma wannan kyalewa da muke yi, mutanen nan su zo ƙauyukanmu, muna da yawa cikin garin nan, mutum uku, huɗu, biyar, shidda zuwa 10, su tada garin da ke da mutum 1000 ko 2000 ko 500, kuma a ƙasƙantar da mutane, a ci zarafinsu, a wulaƙanta su. Muke ganin ya dace mutane su zaburo su ma su yi wata hoɓɓasa da za su taimaka ma jami'an tsaron nan da ke yin wannan hidimai domin mu kawo ƙarshen wannan matsalai.
Shin ina laifin a baza waɗannan jami'an tsaro da doka ta ɗora musu hakkin kare al'umma a waɗannan wurare masu sarƙaƙiya?
Idan muka kalli yawan jami'an tsaron da ke akwai a Najeriya, daga ɗan sanda zuwa soja da jami'an civil defense, dukansu ba su kai miliyan 1 ba. A ƙasar da muke da mutum miliyan 200, to tsakani da Allah, ya za a yi wa'annan mutanen su iya kare wa'annan mutanen? Don haka dole sai mun tashi mun taimaka ma ƙasarmu, mun taimaka ma kanmu, mun kare mutuncin kanmu, mun tsare mutuncin wannan cin zarafi da ƙasƙanci da wa'annan mutane suke mana. Ya kamata mutane su zaburo su bi abin da addini ya ce wajen kare kansu da kuma wajen mallaka abin da za ka kare kanka. Domin idan ba haka aka yi ba, abubuwan nan haka za su ci gaba. In ka ɗauki ƙididdiga ta 'yan ta'adda a jihar Katsina, wa'anda suka addabi mutane, wa'annan ɓarayin ba za su wuce 1000 ba. In ka ɗauki makamansu, ka ce kowa ma yana da bindiga guda guda, bindiga 1000 kenan. A nan jihar Katsina akwai ƙaramar hukuma da ke da bindiga ta kai 700 a ƙaramar hukuma guda ɗaya. Tun daga na jami'an tsaron da na sojojin da na civil defense da na Katsina Community Watch.
Sanin kowa ne waɗannan 'yan bindiga na amfani da manyan makamai.
Kamar wani irin kayan aiki za ku ba wa al'umma da ke neman kare kanta?
Duk abin da wa'annan wuraren ke buƙata na su kare kansu za mu ba su, domin ba su wa'annan abubuwan ya fi duk wani aiki da za mu yi masu, domin a kare dukiyoyi da mutuncin al'umma, sannan kuma mu dawo da zaman lafiya, kuma mu ci gaba da abubuwan da ya kamata mu yi a matsayinmu na ƙasa, a matsayinmu na jiha, kuma mu a matsayinmu na shugabanni, mu ga cewa abubuwan nan suna aiki yadda ya kamata. Da fatan kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da take damun mu, take damun al'umma.
Ina ga batun rundunar sa kai da kuka kafa kwanakin baya?
Wa'annan yara da muka ɗauka wanda muke kira Katsina Community Watch, cikin ayyukan da suke shine su zaƙulo mana masu ba da labarai ga 'yan ta'addan nan, ko masu kai masu makamai, ko masu kai masu abinci da yanayin irin wa'annan abubuwan, tunda su daga irin wa'annan ƙauyukan suke. Ina tabbatar maka da cewa daga lokacin da muka kafa wa'annan 'yan sa kai ya zuwa yanzu, sun kama mutane masu ba da irin wa'annan labaran sun yi 500, wa'anda suna can ana hukunta su a wurare daban-daban na hukunci. So don haka ina ganin muna kira ne kullum ga mutanen gari. Muddin mutanen gari ba su riƙa faɗan ma mutane gaskiya ba, ana tona asirin yaran da ake gani suna mu'amala da kuɗaɗe, suna wasu abubuwa da kuɗaɗe da ba a san sana'o'in da suke yi ba, da kuma masu kai masu abinci da masu kai masu coca-cola da lemu da sauran abubuwa dai na buƙatu na yau da kullum a cikin dajin. To akwai buƙatuwar mutane su sa idanu a riƙa kallon yadda kowa yake gudanar da al'amuran shi, domin a samu yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan.